Fara shirye-shiryen biki. Don sun bari idan aka gama hidimar bikin za su ɗunguma zuwa can rigar Saje don ganin juna. Malik, wai da gaske zuwa Met ɗin nan za ka yi, wato kai ma ka koyi giringiɗishi bikin ƙanwar ƙawa ko? Murmushi ya yi ya ce, "Bro, na faɗa ma ba don bikin nan za ni Met ba. Wallahi ji nake kamar kirana ake yi a can ɗin, kuma kai ma ka sani Salman tsohon abokina ne. Duk da ba shi ya bani katin bikinsa kai tsaye ba, amma ai cewa ya yi a tabbatar ya iso gare ni. Ni dai tunda ba za ka ba kawai ka daina min magana, ba ruwana da kai har na dawo." Yanda ya ƙarasa maganar yana tura baki sai ya ba wa Ahmad dariya ya ce, "Sorry ɗan autan mama, ɗan autan yayansa. Kai ma ka san banda a satin sama zan koma wajen aiki da tare za mu ko? Ka yi haƙuri ka ji, ban son na kuma yin laifi irin wannan karon. Kusan shekara 2 kenan zuwan da muka yi, ka ga sai da na ƙara kusan sati 3 ban koma ba, kuma duk saboda kai. Ka yi haƙuri to ai bikin naku ne. Ku ne angwayen, Allah ya sa kana zuwa ka haɗu da 'yar furanniya ta min gaba da zuciyarka." Cike da sakalci ya dafa saitin zuciyarsa yana lumshe ido ya ce, "Bro, ina ji a jikina wannan furanniyar da ta daɗe da tafiya da zuciyata kamar ita zan je gani. Kar ka damu, next hutun da za mu dawo sai maganar aurena." Ya faɗa mai yana kanne mai ido ɗaya. Duka Ahmad ya kai masa a kafaɗa yana dariya ya ce, "Yaro ya girma fa. Dole ma na maka aure, matarka ta ƙarata da kai da shirmanka." Cike da ƙaunar juna Ahmad ya taimaka masa ya haɗa kayansa a wata 'yar jaka kamar ta goyo mai kyau. Don washegari zai tafi Met bikin tsohon abokinsa Salman. Ranar da mata suka yi taron kamu ya kama Laraba ne. Kamu suka yi irin na asalin Kanuri, har da kofunan wajen ƙamshi suke yi. Haka duk wanda ya gifta sai ka ji ƙamshi na tashi. A wajen ne wani ɗan uwansu Gimba ya maƙale wa Salme, da fari ta ƙi kula shi sai da ya fito da wayarsa da aka kira shi ya ɗaga. Zaro ido ta yi cike da mamaki domin iPhone 12 ce. Ita tun da take ba ta taɓa jin an ce ga mai irinta ba, sai dai tana tsintar labarinta a makaranta bakin ƙawayenta. Sai bayan ya gama wayar ne ya dawo kanta ya ce, "Salma, kin yi shiru, da gaske nake fa ba da wasa na zo ba. Tun zuwan ku da ganin ki hankalina ya kwanta, na san na samu matar aurena." Kai ta sunkuyar tana sakin murmushi, ita fa ko kaɗan bai mata ba, kawai dai ta ga kamar yana da masu gidan rana, don haka za ta je da shi ne kafin ta samu wanda ya fi sa. Ganin ya samu karɓuwa ne ya nemi ta ba shi namba ɗinta, amma sai ta ce ai ba ta da waya. Wayarsa ya ɗaga ya kira, bayan kamar mintuna 10 sai ga wani yaro ya shigo wajen da ake taron. Miƙa masa leda ya yi ya fita, shi kuma ya miƙa wa Salman ya ce ta buɗe. Ido ta ɗan zaro ganin kwalin sabuwar wayar Infinix Hot 8. Ɗagowa ta yi ta kalle sa, za ta yi magana ya ce, "Kar ki ce komai. In dai kin amince wa aurena ba ki da matsala da ni." Maraice fuska ta yi ta ce, "Amma kyautar ta yi yawa, waya ce fa mai tsada kuma daga haɗuwar farko." Shi ma langaɓa kai ya yi ya ce, "Ai duk tsadarta ba ta kai ki ba, ko don mu bar wannan maganar mu yi abin da zai fi mana muhimmanci ko?" Washegari suka yi wani taron su na maza da mata, na manta sunansa amma bare-bari sun san shi. A wajen ne ango zai ba wa amaryarsa kyauta ta bajinta. Idan dangin amarya sun ga kyautar ta musu sai su rama masa bayan an kai amarya da duk abin da suka san zai sa mata daraja. A ranar ne Baba Gana ya ga Simra, don tun zuwansu bai ganta ba, tana can 'yan mata na ɗaukar ta, don yarinyar ba dai farin jini da shiga rai ba. Ƙura mata ido ya yi cike da faɗuwar gaba, cikin sarƙewar harshe ya ce, "Kai ku nemo min Bara'u maza." Da saurinsu kuwa aka kira Baba Bara'u a waya aka sanar da shi kiran da Baba Gana yake mai. Ko da ya zo bai saurari gaisuwar da ya kawo masa ba ya nuna Simra bakinsa na rawa ya ce, "Sak fuskar Sadiq. Wallahi wannan jinin Saddiƙu ne. Duk inda yake wannan jininsa ne." Kallon Mairoji ya yi yana hawaye ya ce, "'Yar nan ina kuka gane min Saddiƙuna? Wannan 'yarsa ce na tabbata wannan jininsa ne." Abin da yake ta maimaitawa kenan hawaye na bin fuskarsa. Kwantar mai da hankali aka yi da cewa ai Saddiƙu ya kusan zuwa a ƙarshen watan nan, da haka suka lallaɓa suka baro wajensa. A ɗakin da 'yan matan suke taruwa Mairojin take tambayar wata Fanna waye Saddiƙun da ake faɗa. Gyara zama ta yi ta ce, "Yaya Saddiƙu a labarinsa babu abin ɗauka, shi ne jikan Baba Gana na fari. Mugu ne na bugawa a jarida, idan yana gidan nan ba mu isa mu ja numfashi ba, ko mazan gidan tsoronsa suke yi, yanzu shekara kusan 7 kenan ba ya nan. Ba a san inda ya tafi ba. Amma a wasu raɗe-raɗin an ce ya haɗu da 'yan ƙungiyar tada ƙayar baya ne da shi yaron su ne, kafin shi ma ya zama ogan kansa. Kuma a hakan kaf cikin jikokin Baba Gana ya fi son sa, ba ma iya Baba Gana ba har sauran iyayenmu maza da mata. Yana da wani irin farin jini duk da wannan mugayen halayen nasa a cikin families ɗin nan namu. 'Yan mata da dama suna jarabar son sa. Idan na ce miki zan fayyace miki waye Yaya Saddiƙu, batun zai kai mu har dare ba mu gama ba. Kawai abin da zan ce miki ki iya takunki idan ya dawo don bai san baƙo ba shi.
Tun da ta fara Salma da Mairoji ke kallon ta tare da al'ajabin wannan da kowa yake kaico da dawowarsa gida. Saɓanin wasu da suke murna idan wani nasu ya daɗe bai zo gida ba zai zo. Watsar da Johnson suka yi a nan, suka shiga harkokinsu domin gobe ne za a ɗaura aure. Wajen 4 na yamma Salman shi da wani abokinsa suka taro Malik. A hanya banda shaƙiyanci babu abin da suke mai. Salman har da cewa ƙaton tazuru, har yanzu shiru dai, ka bari kawai idan na yi aure zan faɗa ma yanda yake. Idan na haifi yarinyata ta fari sai na ma kiwo. Harara ya maka mai yana tsaki, cikin sanyin rai ya ce ajiyata, ajiyata nake jira ta kira ni. Za ku sha mamaki idan na tashi aure na, za ka auro 'yar 19 ne, malam mai aƙidar auren ƙaramar yarinya? Baki ya taɓe ya ce ko ma dai meye, idan na yi aure sunana mai gida kamar yadda za a ce ma mai gida. Ɗayan abokin da suke tare ya ce wai Salman, wannan ba ɗan bal ɗin nan ba ne da na sani kamar Malik BM? Salman ya ce shi ne mana, rabona da shi tun da muka yi makaranta a Ringim kusan shekaru 6 kenan ba mu ga juna ba. Sai yau, wai don ma muna ɗan yin waya jifa-jifa. Bakin abokin nasu har kunne yau ga shi ga shahararren ɗan wasan nan da kowa ke son ya gansa ko da sau ɗaya ne. Lallai bikin Salman ya zo mai da abin da ba zai manta ba. Har suka ƙarasa gida Salman tsokanar Malik yake da ƙaton tazuru. A ƙagauce Salman ya runtsa yana tsumayin zuwan gobe. A nan ne shi ma Malik ya rama suka haɗu suna mai tsiya. Washegari kuwa kafin tafiya ɗaurin aure Salman ya ce su shiga su gaisa da amminsa da kuma kawu. Har Malik ɗin ya ce masa shi fa kunya yake ji takanas bai je Kano gaida Amma da kawu ba sai da bikinsa. Dariya Salman ɗin ya mai ya ce wannan kuma matsalar ka malam. Zuwa dai ya zamar ma dole. Yana sussunke kai ya gaida Ammi bayan sun ɗan yi raha kamar yadda aka saba har da Huda da ta gama mai tsiya ta ce, kai Malik rabonmu da kai tun a Ringim lokacin kuna gaba da ni. Amma ba zan manta lokacin ba, sai dai ka kyauta da ka zo, Allah ya bar zumunci. Amsawa ya yi da amin, sannan suka tashi fitowa. Karo suka kusan yi, ya yi saurin ja da baya, cike da jin haushi bai ko kalli wanda suka so bangazar juna ba, ya sa kai zai fice. Har ya fita ya ji Salman yana magana, da sauri ya juyo ya ce maimaita abin da ka ce, wane suna na ji ka ambata yanzu? Cikin mamakin sauyawarsa da ya gani lokaci ɗaya ya ce cewa ne Mairoji an sha kyau ko kai ne Mairojin da za ka nemi ruɗewa. Cikin fitar hayyaci ya cakumo rigar Salman ya ce a ina ka santa, tana ina, ina take? Gaba ɗaya ya ruɗe, yanda kuma yake maganar murya a sama sai ya janyo hankalin wanda ke wajen. Yaya Malik da sauri ya juya yana kallon ta. Ai ko cikin mata dubu ne zai gane ta, kuma ko wankan inji za a mata sai ya gane kayansa. Da sassarfa ya ƙaraso wajenta, bai yi wata wata ba ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam. Yana haɗiyar zuciya. Ita ma rungume sa tai tana sakin wani kuka, yayin da shi kuma a hankali yake bubbuga bayanta alamar rarrashi. Jin an dafa bayanta ya sa ta sake shi ta juya. Ganin Ammi ya sa ta kuma sakin wani kukan ta ce Ammi yayana ne, ɗan wan mamata kuma ɗan ƙanwar babana. Shi ne Yaya Malik ɗinmu, wallahi shi ne Ammi. Kawu ne ya gyaran murya ya ce yanzu dai lokaci na ƙure mana don haka mu ƙarasa wajen ɗaurin auren. Tunda abu ya zo duk na gida ne daga baya sai a tattauna. Fita suka yi dukansu amma Malik sai waigen Mairoji yake gani yake kamar idan ya dawo za a ce masa ai mafarki ya yi ko kuma gizo idonsa ya masa. Bayan an dawo daga ɗaurin auren ne aka kuma taruwa a babban falo. Sai da Malik ya kuma ganin Mairoji da idonsa sannan ya yarda ba mafarki ne ko gizo ba. Baba Lawal ne ya buɗe taro da addu'a sannan ya tambayi Malik dangantakarsa da Mairoji. Babu wani dogon bayani ya faɗa musu yadda suke da ita. Take wajen ya kaure da hayaniyar murna sai da Baba Bulama ya yi magana sannan aka yi shiru. Alhaji Bara'u ne ya gyaran murya ya ce to Abdulmalik kamar yadda ka faɗa mana dangantakarku, mu ma nan za mu faɗa maka dangantakarmu da ku biyun. Duk da ita Maryam ɗin ta sani, kai ne dai baka sani ba. Nan ya sanar da Malik yadda suke da kuma yadda su Mairoji suka zo hannunsu, kamar yadda kawu ya musu bayani. Idon Malik tab da tsantsar tausayinsu yake kallon ta kamar ya maida ta ciki haka yake ji. Bikin sai ya zamana an yi shi cike da jin daɗi domin kowa ka gani da farin cikin faruwar abubuwa da dama a tare da shi. Bayan sati komai ya gama kintsuwa na hidimar da aka yi, sannan ne aka fara haramar zuwa can Dutse tunda Malam Alhaji ya koma can da zama. Babu yanda Mairoji ba ta yi ba da Malik ya kira mata Gwaggoji a waya ya ƙi. Ta nemi ya ba ta lambar da za ta samu wani na gidan nan amma ya ƙi. Ya ce ba zata yake son yi musu. Sauran kwana 2 su tafi haka ya ɗauke ta da sauran 'yan matan family da zuwansa gidan duk suna tare a gidan. Domin ba ƙarya ya tafi da imanin da dama daga cikinsu. Ko da suka fito za a tafi ma sai da wata Sakina ta ɓata mai rai abin da ya faru kuwa. Sun fito sai Mairoji ta buɗe gidan gaba za ta shiga, zaraf sai Sakinan ta riƙe murfin motar ta ce wa Mairoji ta koma baya.
To ta girme mata, sai bata yi musu ba, ta juya za ta shiga bayan shi kuma yana ganin su, tunda yana mazaunin direba ne. Bai kula su ba sai da ta shigo ta zauna ne sannan shi kuma ya ce ta koma baya ita ma. Kallonsa ta yi ta ga kamar ba shi ya yi magana ba, ita ma sai ta ɗauke kanta don ta nuna mai tana da aji. Ransa ne ya ɓaci don bai fiye son yana maimaita magana ɗaya ba kamar ƙaramin mutum. Ƙin tada motar ya yi a ƙarshe ma sai ya fita ya koma kusa da mai gadi ya zauna yana laluben waya. Takaici ne ya sa Sakina fitowa tana watsa wa Mairoji kallo ta ce, sai ki koma gaban ai, sai ku ci uwar da za ku ci. Ita dai Mairoji ba ta ce uffam ba ta koma gaba ta zauna. Sauran 'yan matan suna kallon su, daga masu hararar Sakina sai masu hararar Mairoji, kamar mintuna 5 sannan ya shigo ya tayar suka tafi. Wani babban supermarket ya kai su, yana cikin motar bai fita ba, don ya ga wajen da mutane, kuma yana fita zai janyo wa kansa hayaniya, ce musu ya kowacce ta je ta ɗibi abin da take so. Har sun fita ya kira Mairoji ya ba ta kat ɗinsa bayan ya faɗa mata kwat ɗin da za ta sa. Sannan suka shiga cikin wajen. Suna shiga kuwa Sakina ta karɓe kat ɗin tana hararar ta. Murmushi ta yi a ranta ta ce za ki dawo da shi ne. Kaya suka zage suna ɗiba kamar an ce musu kyauta ne, abin har da hauka da fariya. Masu hankalin cikinsu su ne suke ɗaukar abin da zai amfane su. Mairoji kan ɓangaren turare ta nufa, wani mai ɗan karen daɗi ta ɗauka irin na maza, sai agogo na maza mai kyau da tsada. Sai necktie to kowanne hurhuɗu ta ɗauka. Sai ɓangaren abin hannu da na ƙafa ta zaɓi masu kyau kusan set uku, iya abin da ta ɗauka kenan. Sai man zafi da ta ɗibar wa Gwaggoji don ta ce shi kaɗai za ta kai mata tsaraba. Sai ɓangaren ƙwalam da ta nufa, a nan suka ci karo da shi, don da fari ba ta gane sa ba. Sai da ya ɗago kansa sannan ta gansa. Riga mai hula ce ya ɗora a kan kayansa ya rufe kusan rabin fuskarsa. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kai yana kallon tarkacen cakuletin da ta kusan cika kwandon hannunta da shi. Raɓawa ya wuce wajen jallabiyun mata da jakunkuna. Sai da aka zo wajen biyan kuɗin ne sannan Sakina ta ji wata kunya, don cewa aka yi ta faɗi kwat ɗin amma ba ta sani ba. Har mutumin na mata kallon tuhuma. Mairoji da tuntuni take bayanta tana mata dariyar mugunta ta matso ta faɗa masa. Bayan ya saka ne da karambani Sakina ta miƙa hannu za ta karɓa. Shi kuma ya hana ta ya miƙa wa Mairoji har da ƙarin nasa kat ɗin yana murmushi. Ya ce idan an huta gajiya don Allah a taɓo ni ta wannan lambar. Murmushi ta mai kawai ta wuce. Suna fitowa suka hango sa har lokacin yana zaune a mota yana shan vanilla ice cream. Suna shiga ta miƙa masa katin, a maimakon ya karɓa kawai sai ya share ya ɗora mata ragowar ice cream ɗin a kan ƙafarta. Za ta ɗauka Sakina ta yi saurin ɗaukewa tana murmushi ta ce, "Yayanmu ba ka sani ba ai Maryam ba ta shan kayan sanyi. Da dai mu ne nan mu muka fi kauri a nan." Ta cikin miro ya mako mata wani bahagon kallo amma sai ta mayar masa da murmushi tana lasar leɓɓanta da ta jiƙa shi da ice cream ɗin. Kai ya kaudar yana jin takaicin yarinyar. Rawan kanta ya fiye yawa, da alama sai ya saita mata kai tukun za su daidaita. Da alama sai ya saita mata kai tukun za su daidaita. Wai Maryam ba ta shan kayan sanyi. To shi yanzu kaf duniya akwai wanda ya kai su sanin wace ce Maryam? Ai ko Goggoji da ta tashi a gabanta ba za ta ce masa ta san Mairoji sama da shi ba. Amma tabbas idan ta ci gaba da mai wannan shishshigin zai yi maganinta ne. Ko da suka koma gida kowacce ta je ta nuna wa uwarta kayan da Malik ɗin ya sai mata. Tuni iyayen suka fara yi wa yaran famfo, ta yanda yarinya za ta same su a cikin sauƙi. Tunda Allah ya yi shi mai sakakken hannu ai dole ma a yi tafiyar da shi. Ranar da za su tafi da wuri suka shirya duk da cewa jirgi za su bi. Mairoji har kuka ta ita ba za ta hau jirgi ba, amma haka Malik ya yi banza da ita. Ƙarshe ma sai ya bar gidan don zuwa ta yi ta sa shi a gaba da fitina, shi kuma ba ya son jin kukanta. Kamar yadda suka wayi gari da ɗokin zuwa gida, haka su ma mutan garin Dutse suka tashi da hidimar zuwan Hajji Taku da sauran matan ƙannen da suke zaune tare da su. Tun dare Malam Sajo yake jin faɗuwar gaba da tsinkewar zuciya, amma bai bari Goggoji ta kula ba don yanayin jikinta. Sai da safe ne ma Abba yake faɗa mai ya kwana da wani irin yanayi. Nan shi ma Malam Alhajin ya ce mai ai shi ma haka yake ji tun dare. Ko sun dai bar wa kawunsu batun, tare da addu'a Allah ya sa alkhairi ne ke kusanto su. 3 da wani abu na rana suka sakar wa mai gadin gidan Alhaji Badamasi hon. Da azamarsa ya buɗe yana mamakin daga ina don manyan motoci ne guda biyu sai ƙananu uku. Kusan duk wani babba da ke cikin motar gabansa ya tsananta bugawa, don ba su san da wane ido za su kalli ɗan uwansu kuma uba a gurin wasu ba, haka nan kaka a gun wasu. Sai dai ganin Malik a cikin ɗaya daga cikin motocin ya sa mai gadi mai da mamakinsa, yana musu sannu da zuwa. Kowa gidan yake karewa kallo suna yaba wa tsarinsa. Ɗungumawa suka yi zuwa cikin gidan kamar yadda Malik ya musu jagora. A falo suka yada zango, daidai lokacin Abba na saukowa daga matakalar bene. Idonsa ne ya hango mai mai kama da mahaifinsa sak.
Sai ya dai ya ɗan fi mahaifin nasa girma da shekaru. Da sassarfa ya ƙaraso yana aro juriya da dauriya a fuskarsa, don jin zuciyarsa kamar za ta faɗo. Kafin ya samu damar musu magana ne ya ji muryar da ba zai manta da ita ba ta daki dodon kunnensa. "Abba na!" Da saurinsa ya juyo yana kallon Mairojinsa kamar a mafarki. Da gudu ta ƙaraso wajensa, sai dai ta ja ta tsaya tana sakin kuka. Kafaɗunta ya kama cikin rawar murya ya ce, "Uwata ke ce, ke ce mamana? Mairoji ta ke nake gani. Alhamdulillah ya Allah, na gode maka da ka nunan baiwarka. Allah na gode maka." Mama ya ƙwala wa kira da ita ma kamar ta ji muryar Abban na kiran Mairoji. Da sauri ta sauko tana kallon mutanen da ke wajen kusan rai 20 manya da yara. Duk da ta ga Mairojin amma sai ta dake ta karɓi baƙin da ta gani. Wanda hakan shi ya janyo hankalin Abba shi ma ya karɓe su aka shiga gaisawa. Kawu ne ya fara magana ya ce, "Ba ku waye da mu ba, amma idan babu damuwa muna son ganin Muhammad." Babu ɓata lokaci Abba ya ce wa Malik ya je ya taho da shi daga can ɓangarensa. Bayan kamar wasu 'yan mintuna sai ga shi tare da Goggoji da ta matsa sai ta zo ta ga wa yake neman mijinta. Suna shigowa Baba Gana da ya kafa ƙofar shigowa da ido ya miƙe yana nuna Malam Sajo da hannu. Bakinsa na rawa ya ce, "Autan ya Malam." Duk duniya Malam Sajo ya san babu mai kiransa da wannan sunan sai 'yan uwansa. Shi ma jikinsa har rawa yake ya zube a gaban Baba Gana cikin rikicewa ya ce, "Baba Gana, Yaya Lawan, Yaya Baraka, Hajja Yana." Yana gama faɗar sunansu ya fashe da kuka mai mugun cin rai. Lawan ne ya riƙo kafaɗunsa ya tashe sa ya dawo da shi tsakiyarsu yana share mai hawaye. Shi ma kukan yake amma kira yake. "Autan ya Malam, kuka ya ƙare ai, ya isa haka ka ji." Da ƙyar dai aka samu tsoffin nan suka yi shiru da kukan murnar ganin junansu. Sannan ne kuma su Goggoji suka kula da Mairoji da sai cika take wai mama bata kula ta ba. Baki ta buɗe za ta fara musu abin da aka daɗe ba a yi ba. Malik ya watsa mata kallo sannan ya miƙe ya ce, "Part ɗina ya yi ƙura, ki je ki gyaran. Minti 30 na baki kafin na fito daga ɓangaren mama ki tabbatar kin gama." Cikin rashin sanin maganar ta fito fili ta ce, "Daga dawowata ko hutawa ban yi ba, ban gana da iyayena ba a fara da bani aiki, ni dai gaskiya." Juyowar da ya yana kallon ta ne ya sa ta gane ya ji mai ta ce. Tashi ta yi ta nufi hanyar fita don part ɗin nasu da Ahmad na ta can ɓangaren ajiye motoci. Babu wanda ya kula ta, sai Baba Bulama ne ma zai magana Malam Sajo ya tare sa. Ƙyale ta, dole ai ta saba wa hidimarsa, tunda wataran ƙarƙashinsa za ta yi rayuwa idan Allah ya so. Bayan fitarta ne sannan aka shiga ba wa juna labarin bayan rabuwa. Kiran sallar la'asar ne ya tada su. Matan ɓangaren Mama aka kai su, 'yan matan kuma ɗakunan su Ummi. Laure 'yar rawar kai har ta samu abokiya don tuni suka ɗinke da Sakina. Samarin ma ɓangaren su Malik aka kai su, kowa dai da inda aka kai sa don ya huta. Bayan isha'i aka kuma haɗuwa don zuwa lokacin su Hajji Tako sun zo. Mairoji da Ummi suna ɗakin Mama don can Maman ta ce ta koma. Shira ne suke yi da kewar juna. Wayarta ne ya ƙara, tana dubawa ta ga baƙuwar namba. Ƙin ɗagawa ta yi har kusan miss call 5 sannan aka haƙura da kiran. Bayan kamar mintuna 3 sai ga Mama ta shigo, kallon yadda suka yi baje-baje a kan gadon ta yi ta girgiza kai ta ce, "An haɗu kuma ba sauƙi sai na Allah, ki je yayanku na kiran ki. Ya ce ki haɗa masa shayi da abu mara nauyi, yunwa yake ji." Kamar za ta yi kuka haka ta tashi ta ɗaura hijab a kan kayan baccin da ta saka. Kicin ta shiga, tana tunanin me ya kamata ta yi masa to. Taliya ta ɗauka bayan ta ɗauko kifi a firij ta gyara su ta ɗora a kan gas. Tana gamawa ta tafasa shi ta ɗauko kabeji da yankan spices nan da nan ta haɗa mai miyar kifi da kabeji. Bayan ta dafa mai taliyar fara. Tana juyowa ta ji an shigo, dubawa ta yi ta ga Sakina ce da Laure, ɗauke kai ta yi, don ta san halinsu ba kai ne da su ba, yanzu za su nemi yi mata tijara. Ashe wai su ma sun je neman ta ne don Sakina na son karɓar wannan cat ɗin na Malik, shi ne Mama ta ce musu tana kicin. Kallonta suka yi a wulaƙance. Laure ta fara buɗe flask ɗin da ta gani a rufe. Ƙamshin miyar ne ya daki hancinta ta haɗiye wani mugun yawun kwaɗayi. Ɗayan ta kuma buɗewa ta ga farar taliya ce, wani faranti da ke gefe ta ɗauka za ta ɗiba, don ba ta bi ta kan Sakina da ke tutsiye Mairoji ina katin yake ba. Burinta kawai ta ɗibi abincin don da gani miyar nan za ta yi daɗi. Ɗagowa ta yi za ta wa Sakina tayin ɗibar abincin, karab idonsu ya haɗu yana aika musu da wani kallo, idan na kama ku. Da sauri ta ajiye farantin tana sunkuyar da kai. Sakina ce ita ma ta kalli sashin da yake cikin inda-inda ta fara neman kare kanta. Don ya ganta ne dumu-dumu ta murɗe wa Mairoji hannu. Bai musu magana ba illa Farantan da ya ɗiba da abin da zai buƙata. Fita ya bayan ya wa Mairoji kallo ɗaya ya ɗauke kai. Ita ma babban faranti ta ɗauka ta jera komai a kai har da flask ɗin shayi, haka ta raɓa ta gefensu ta fita. Sai bayan fitarta ne sannan Sakina ta sauke goron numfashi ta ce wa Laure, "Wallahi gayen nan ƙarshe ne, ya gama tafiya da ni. Amma waccan shegiyar yarinyar da alama kanta na rawa, kuma zan saita mata shi. Malik ai mijin manyan yara ne, ba irin ta ƙwailaye ba. Ni fa kin ga ko da ba zai aure ni ba zan iya ba sa kaina don da gani zai ba da wuta. Allah ya ba su irin zubin da nake so a jikin namiji. Wallahi ko zan rasa komai na ba zan yarda na rasa wannan hajar ba." Baki Laure ta taɓe ta ce, "Ai wallahi duk haɗuwarsa bai kai yayansa ba tab. Ke kin ga ya Ahmad kuwa ƙarshen kyau da haɗuwa. Au daman yana da yaya, amma ba a nan yake ba ko? Dan tun da muka zo ban gansa ba. Yana da wa wanda suke uba ɗaya, babarsa ƙanwar Hajiyarmu ce, auren zumunci aka musu. Amma ta rasu tun bayan ta yaye sa, sai dai fa ya fi ƙanin nasa daɗin sha'ani, yana da daɗin zama." Sakina ta ce, "Wow, amma zan so na gansa gaskiya. Na ji kin ce ya fi wannan haɗuwa." Harara Laure ta maka mata ta ce, "Ki kama kanki, yaya Ahmad nawa ne ni kaɗai. Abin da zai fi miki shine ki kama Malik, dan ba shi da shi kika fi dacewa." Shiru Sakina ta yi don ta tabbata Laure ta fi ta buyagi, kuma ta fi ta iya tafka rashin mutunci. Don haka ta ja bakinta ta yi shiru har suka ƙarasa ɗakinsu. Sannan suka shiga wata hirar, a nan Sakina take faɗa wa Laure ai Mairoji cikin shege fa ta yi, shi ne ta haifi wannan 'yar tata. Nan ta yi ta mata famfo tare da zuga ta akan ta tabbatar 'yan uwansu na nan sun san abin da Mairoji ta yi, domin kar ta ɓata musu sunan gida. A hankali ta tura ƙofar falon ta shiga da sallama. Yana kwance rigingine da ƙananan kaya kamfanin Adidas. Rigar armless sai wandonta three-quarter. Remote ne a hannunsa yana searching na wasu tashoshin ƙwallo. Bai kalle ta ba amma ya amsa sallamar a ciki. Ajiye tiren ta yi a kan center table da ke tsakiyar falon. Faranti ɗaya ta janyo ta fara haɗa masa abincin, bayan ta gama ta haɗa masa shayi a wani babban kofi. Sannan ta miƙe ta yi hanyar fita. Sai da ta kama handle ɗin ƙofar sannan ya yi magana ya ce, "Wa ya baki izinin fita?" Cak ta tsaya sannan a hankali ta tako ta dawo gefensa ta tsaya tana tura baki. Don ita barci take ji. Yana hankalce da ita amma sai ya share ta, bai ankara ba sai gani ya tana sharar ƙwalla. Tana jan shashsheka. Tashi ya zaune yana ƙara ɗaure fuska. Tuni ta haɗiye kukan da take shirin saki, gefensa ya nuna mata alamar ta zauna. Ba musu ta zauna tana takurewa waje ɗaya. Farantin da ta haɗa mai abincin ya turo mata gabanta. Murya can ciki ya ce, "Cinye ki bani plate ɗin." Shi kuma ya ɗau kofin shayinsa yana sha ya maida hankalinsa kan TV. A ɗan raunane ta ce, "Ni fa na ƙoshi." "Kina ɓatan lokaci." "Allah ni dai na ƙoshi kuma ni barci nake ji." Raini ya fara shiga tsakaninmu kenan ko? Jan hanci ta tana sauke wasu ƙwalla ta janyo abincin ta fara ci. Tana matsar ƙwalla. Da yake gulmammiya ce sai gashi ta kusan tashi da fiye da rabin abincin. Ruwa ta sha tana sauke gyatsa tare da yin miƙa tana hamma. Hararar ta ya ce, "Da Allah sauke hannunki ƙasa, kin wani cika min hanci da warin hammata, ƙazama kawai. Tashi dai ki bani guri." Tashi tai tana tura baki ta fita. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa ta ɗaga hannunta tana shinshina hammatarta. Ta ji wai ko da gaske warin yake. Ƙaramin tsaki ta yi jin banda ƙamshin turare babu abin da ke tashi. Hararar ƙofar ta yi tana sakin kwafa. Sannan ta wuce ɓangaren su, tana shiga ta tarar da Ummi har ta yi barci ita da Simra. Raɓawa ta yi gefensu ita ma ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Mutanen Met sun ɗau kusan sati sannan suka fara haramar juyawa. Baba Gana ya dage lallai sai da Mairoji za su tafi. Magana dai har ta kai gun baban Mairoji, shi ma ya shiga ciki. Da ƙyar aka bar ta akan za tana zuwa Met ɗin ita da sauran 'yan uwan na nan don ƙarfafa danƙon zumunci. Salma ma an miƙa ta ga ahalinta, sun yi murna sosai kuma sun yi wa kawu godiya da ya tsaya mata har ta kammala sakandare. A nan ne kuma suka nuna aure za su mata tun da ta isa. Baba Lawan ne ya nema wa Gimba aurenta tun da shi ne jikansa na fari. Kuma ba su taho da iyayensa ba, duk da su iyayen Salma sun ji daɗi kuma sun yi na'am da abin. Sai dai ita Salman ba haka ta so ba. Burinta ta auri wanda zai taya ta nuna wa duniya ita ma wata ce. So take ta yi auren da koyaushe za ta yi wa mutane alfarma a kan komai nasu.
Burinta ta yi auren da za ta nuna wa Mairoji ba ita kaɗai ba ce mai sa'a a rayuwa. Yanda kusan kodayaushe Mairojin sai ta zo wajenta cin arziki da neman alfarma. Duk yanda iyayenta suka so su nuna mata dacewarta da Gimba abin ya ci tura. Ƙarshe sai da wani ƙanin babanta ya mata dukar kawo wuƙa sannan aka samu sauƙi a kanta. Dukan da ya sa ta ɗaukar alwashin ramuwar gayya a kan Mairoji. Tunda duk kusan ita ce ta ja mata, da a ce ta bar mata farin jini da ɗaukakar da take da shi ai da ba haka ba. Bayan tafiyar 'yan Borno ne da sati 2 Malik ya tattara ya koma. Bayan dogon kashedin da ya samu daga wajen Gwaggwoji kan cewa yana kuma samun hutu ya dawo a yi maganar aurensa da Mairoji. Amsa mata ya yi da to sannan ta bar sa ya tafi. Don Malam Saje ya bi 'yan uwansa zuwa Met. Kaura Abdullahi Nahangi, 'ya ta uku a wajen Alhaji Abdullahi Mahangi. Ɗan majalisa ne da ya riƙe muƙamai kafin wannan matsayin da yake kai. Gaskiya gidansu ba laifi, akwai tarbiyya kuma akwai wadatar ilimin addini. Idan ta yi maka zan iya ma jagora. Numfashi ya sauke sannan ya ce, ka fara min iso ga mahaifinta tukun. Duk yanda ya ce sai mu ga me za mu yi a kai. Nan suka yi sallama bayan tafiyar mutumin shi kuma ya kira Malik a waya. Nan ya sanar da shi komai don ba sa iya ɓoye wa junansu duk abin da ya shafe su irin haka. Shi ma ya yi na'am da batun cewa ya fara tuntuɓar mahaifin nata tukun, sannan ya sanar da shi abin da Gwaggoji ta faɗa mai. Tun da daman tuni ya san da dawowar su Mairojin. Dariya Ahmad ya sa ya ce, ka san kuwa Gwaggoji ta riga ni furtawa ne. Amma ni ma abin da ke raina kenan.